Mun hange ka a cikin ɗakin taro na Jami'ar At-Tanzil. Me ya faru a wannan lokaci?
To gaskiya ni ina nan gida, na san yarinya ta shiga musabaka, kuma nan na ga suna ta ɗan tambaba da mahaifiyarta kan ta je, za ta je ko ba za ta je ba, saboda faɗar zalli. Ita tana tunanin ko ba lallai ta samu wata natija ba. So har ni ma nake ce mata, to ai kyautata wa Ubangiji zato ake yi. Na ce su daure su je, suka tafi ita da ƙaninta. To muna ƙofa gida ni da maƙocina Alhaji Rufa'i, sai shi ƙanin nata Himyari ya bugo min waya ya ce Kushimai Haniya ta yi na biyu. Sai na ce a to han ƙara, na ce an tashi, ya ce yanzu sarki ne zai jawabi. Sana na ce to han jarraba zuwa an zo in ɗan riska, in ya so ma maimakon ku hau a daidaita sahu sai in ɗauko ku mu dawo. To ka ji abin da ya faru kenan. Saboda haka ka ganni sanda kake faɗa ka ganni na shiga.
To akramakallah, ya aka ji lokacin nan da?
Eh, alhamdulillah, ai abu ne wanda ko ma ka tambaye ni ko baka tambaye ni ba, an san cewa na ji daɗi. Saboda a ce Ubangiji ya yi wa yaron ka baiwa ya haddace Alƙur'ani, kuma sannan an zo ana gwadawa mutum kaza, an ce ga naka ya fito da wani matsayi a cikin cewa wanda suke hafizai masana sun ce shi ma ya kai wani matsayi da haddasa tana da kyau. Ai abu ne wanda yake mai faranta rai. Da ita da kaninta tunda duk tare suka samu hadda, kullum ina gaya musu, har a wannan da za su shiga ina gaya musu, mu a kullum abinda Malam Amirul Jeshi Alhaji da Masarama yake buɗe mana karatu da shi, innamal a'malu binniyat. Da ce to in za ku shiga, kar ku shiga musabaka da niyyar za ku samu wani abin duniya. Ku shiga da niyyar cewa ku kyautata karatunku, ya zama muku hanya ta karatunku, domin in ka bar yaro kawai shi kaɗai ya ta karatun, ba lallai ya tsaya ya bi abin ya kwalkwale shi da ƙa'idojinsa da maharjinsa da tajwidinsa. Amma nan cewa za a titsiye shi, a bibiye shi, to wannan zai sa ya ta ƙoƙarin itiƙanin abin. To ni itiƙanin nake nema, sai na ga cewa watakila tunda innamal a'malu binniyat, ita ma watakila da kun tambaye ta, na sha gaya mata cewa duk musabaka kar ta shiga don za ta samu kuɗi ko za a bata kyauta. A'a, kyautata ne cewa za ta shiga ne don ta kyautata karatunta. Shi dama kaninta bai fara shiga ba, amma ita da take shiga wani kyauta. Saboda haka abu ne mai alfalu zabarar da yara, musamman yanzu yadda da an runguntsuma kan harkar duniya, ƙwallo, abubuwa na ga shiririta. To idan an zo an ce gashi wannan za a zo a tara ga sarki, ga manyan mutane, wasu ma wanda yaro bai isa ma ya taɓa ganin su a fili ba, amma yanzu gashi ga su, wani ma har musafa za ku da shi. To wannan wani dan in ya je ya ga abokinsa ko kaninsa ko wansa ya kai ga irin wannan, ko dan wannan sai ya ƙoƙari ya zabura. To kuma dama so ake a samar da a kyautata karatun.
A lokacin da aka ce za a yi musabaka, da na je wajen na tarar dai mutane an cika, to kuma ga alƙalai nan an jeru ana yi. Farko tun lokacin da na je 'yan izu 2 ake yi. A lokacin dai gaskiya na ɗan tsorata saboda yanayin yadda ake ta karatu, kuma sannan kowa da ya fara za a ɗan kama shi gyara. To a lokacin dai gaskiya na ɗan tsorata, nake jin anya kuwa ma zan yi musabaƙan nan. To har Allah ya kawo ranar da zan yi karatu. Ina zuwa, dan a lokacin ma da aka kira 'yan izu 60, ni ce na fara yin karatu, ni aka fara kira. Da na tashi dai gaskiya na ji tsoro, amma kuma tun da na hau kan kujeran na zauna na fara karatu, sai duk tsoron ya tafi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد
Amma da na yi tunanin ba za ni ba, saboda yadda na ga kowa ya yi karatu, masha Allah, sai nake tunanin anya kuwa zan iya zan je din. To da na ce ba zan je ba ma, sai mutane suke ta cewa dai na je din. To na je na zauna, aka fara faɗan sakamako. Lokacin da aka fara faɗan sakamako, an zo izu 60 mata, da yake mata ma aka fara faɗa kafin maza. Ana cewa mata, aka kira ta uku. Da aka kira ta uku, ana kiran ta gaba, sai na ji sunana aka kira. Wa a lokacin gaskiya na yi murna sosai, na yi farin ciki sosai, saboda ban taɓa yin tsammani ma za a kira ni ba.
Da wani mataki kike a karatun boko?
Yanzu A ina yi.
Ba ka boko?
Yanzu ina Jami'ar Yusuf Maitama Sule.
Kina karanta?
Chemistry.
Gashi kina jami'a. Yawanci waɗanda suke jami'a, ko dai kana ƙur'ani baka jami'a, ko kana jami'a baka ƙur'ani. Yaya ake kuke iya haɗa taura biyu?
Gaskiya dai a hakan dai ake jajircewa a ga an yi, saboda ita bokon idan aka ce ita kaɗai za a yi, to za ta hana ƙur'anin ne. Kuma ƙur'anin ko yaya aka ɗan sake shi, za a ga ba daidai ba, saboda yana da saurin guduwa. Haka ko da karatun bokon za a ɗauko a fara yi, sai an fara karanta ƙur'anin, saboda shi ne ma zai fara buɗe zuciyar.
Yanzu me za ki ce da su waɗanda suka shirya wannan musabaka?
To abin da zan ce shine Allah ya saka da alkhairi, kuma sannan wannan abu da suka fara na alkhairi, fatan Allah ya sa ya ɗore haka. Shi kuma Khalifa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ƙur'ani ya cece mu gaba ɗaya. Malamai ina ƙara musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, jajircewar da suka yi akan ganin mun yi karatun, musamman malamina wanda na fara yin hadda a wajen shi kuma na sauke a wajen shi, Malam Usman Yahaya Yola, wanda ake ce masa Malam Baba, da sauran malamai, da Malam Abubakar na makarantar Jawahirul Ahbab, shi ma ya taka rawar gani wajen ganin na kyautata Ƙur'ani da tajwidinsa.
Iyaye kuma?
Iyaye ma su ne babban ginshiƙi, tunda su suka tsaya suka jajirce akan dole sai an yi karatun nan ba tare da an yi wasa ba. Kullum fatan su a yi karatun nan, a tsaya a mai da hankali a yi karatu, kullum fatan su. Kuma alhamdulillahi ana yin karatun daidai wa daidai. Fata na Allah ya ƙara tsawon rai da nisan kwana, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara taimakawa akan duk al'amuran da aka sa a kan gaba.
To kuma alhamdulillahi, godiya ta farko dai akan wannan alkhairi da ya same mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya mana wannan baiwa. Ba iya yin mu ba ne, ba dabaran mu ba ne. Akwai da yawa wanda muke tare da su, kai Allah ya ɗauko wani abu irin wannan ya maka, ya baka yaro wanda yake mai karatu har ya kai ga ya haddace Alkur'ani, baiwa ce daga Allah. Muna godiya akan haka. Sannan godiya ta biyu ga iyayenmu da suka tsaya a kanmu cewa su nuna mana hanyar karatu, wanda jin garɗin karatun ne na abin da suka yi mana har mu ma yanzu mu ma namu 'ya'yan muka tsaya akan cewa sai su karatu. Wataƙila da iyayenmu ba su tsaya a kanmu sai mun yi karatu ba, ba za mu san daɗin karatun har mu ma mu sa namu 'ya'yan a gaba ba. Saboda haka godiya ta biyu ga iyayenmu, tun daga malam babban Shehu Sheikh Nasir Kabara, wanda shi ya tsaya kan karatunmu da hannu ma mahaifina, sannan kuma mahaifana, wanda tun da na fara har ga jami'a har na kai ga PhD, iyayena da mahaifina da mahaifiyata ba su daina yawan faɗa kan karatu. Ina rubutun project na PhD fa, ina malamin jami'a, amma sai an tambaye ni, yanzu a ina kake, ka kai chapter ta nawa? Ana tsaye a kaina. Kaga wanda kila ba kwai da a ce kana malamin jami'a, kana karatu PhD, amma ana tsaye ana bin yanzu a shafi na nawa kake, nawa kai, saura nawa, ana bibiyar har sai da mahaifin da mahaifiyar duk har sai da na gama.
To wannan godiyar ba za mu dangane da kuma su yara bayan mahaifiyarsu da alhamdulillah Allah saka mata da alkhairi, tana iya gwargwadon ikonta, bayan duk abin da nake nuna ga abin da nake so, ita ma tana tsaya a kai. To gami da kuma karatun Alƙur'ani, wanda nake godewa a sahun farko Malam Baba, Malam Usman, wanda aka fi saninsa da Malam Baba. Tunda suna makarantar Islamiyya ta yamma, akwai ɗalibi na, shi ma ba zan manta da shi ba, Sani Abdullahi, ɗan makoci na wanda suke ce masa Shehu Sani. Shi ya kawo min labari, ban san an buɗe kismin tafiz ba. Ya ce min, "Malam, an buɗe kismin tafiz, ko za ka sa su Himyari da Kushmihaniya?" Sai na ce, "A abu ne mai kyau." Ya gaya min malamin, tun da na je na kai su, alhamdulillahi, malamin nan ya ba su kulawa ta musamman akan sauran ɗalibai har Allah ya kai su ganda ya kai su. Saboda haka duk abin da ta kai a Ƙur'ani, gaskiya ba zan manta da wani, saboda shi ne tun daga farkon fara haddata har ta kai ga ta gama hadda, ta kammala hadda, shi ne a tsaye a kai. Allah ya saka masa da alkhairi. To iyalin gidan Khalifa Sheikh Almarhum Sheikh Ishaq Rabi, wato sai dai musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma haƙiƙa wato albasa ta yi halin ruwa. Kowa ya san Khalifa Sheikh Ishaq Rabi'u ya san shi akan harkar Qur'ani. Kuma in kana so ka ga hidimar Khalifa Ishaq Rabi'u, ka taɓa abin da ya shafi Alƙur'ani. To kasancewar a ga zuri'arsa yanzu sun zo za su yi wani abu da ya shafi Alƙur'ani, to sun yi abin da shi ake zato ne dama. Su yi akasin haka, to shine za a yi mamaki. Amma abin da dama suka taso suka gani a gidansu kenan, ba shi Khalifa ba, mahaifinsa ma, shi Sheikh Rabi, kowa da Ƙur'ani ya san shi a ƙasar nan. Manyan-manyan shehunan malamanmu da yawansu wato sun karanta Alƙur'ani a hannunsa, shi Sheikh Rabi, mahaifin Khalifa. To saboda haka shi ma Khalifa harkar Ƙur'ani gadatta yi. To saboda haka yanzu 'ya'yansa in sun zo sun gaji hidima Alƙur'ani, to sun yi abin da yake na ya kamata kenan, sun raya asarin gidansu, kar su bari ya zama gidansu ya mutu. Wanda wannan abin da shi duniya ta san iyayensu, ta san kakanninsu, to su ma su zo su tsare wannan turas. Domin kullum idan Allah ya maka baiwa, ya zama ka fito a kyakkyawan mafita, ka fito a wajen hidimar addini, to kar ka yadda hasken ya mutu a hannunka, ka ya zama ɗorawa za ka yi. To saboda haka muna kira gare su cewa wannan abu da suka yi su ma ninninka, kuma bayan daɗa tsare alfarmar gidansu, kuma wata sadaka jariya ce ga shi Khalifa. Yanzu wannan hidimar da suka yi da sunansa, Allah ne ya san iya waɗanda yanzu aka faranta musu ta kan wannan. Na ce yarinya kar ta shiga da niyyar ta samu abu, to amma sun babba da abin da kuma da malaman da masu alƙalin da yaran, kowa an bashi, wani an bashi kaza, shi kuma ya bawa wane, wane ya samu takan wani. Wannan farin cikin da aka shigarwa da wani ko aka taimaka wani a cikin waɗanda suka shiga abin nan, duk ladan sai Allah ya kai shi ga Khalifa. To wannan shi ma kaga ya zama daga cikin abubuwan da aka yi cewa abubuwa guda uku da ba sa yankewa na mutum, waladin salihun ya lahu. To wannan kaga bayan addu'ar ma suna wani alkhairi da sunan mahaifinsu, wanda muna kyakkyawan raja'in Allah zai kai musu ladan.